Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasance da ku a ci gaba da kawo muku jawabi a filin na wasa mai kama da fada, wato damben gargajiya. Na ce mashi wasa ne mai kama da fada, wani ya ce babu bambancin dambe da fada. Kuma dai a cikin shirye-shiryen da ake yi na fafata watan wato fadan ƙarshe, wato final da za a buga a nan jihar Katsina a ranar Talata nan da ke tafe. Kamar yadda ga muku na da wato jihar Katsina, kuma kun fara ganin ta a ƙasa. Jiya na yi muku live kun kalla, kuma sannan kun ga wasu daga cikin 'yan dambe da su fafata. Ina tare da wato Amin Dan Auta, Amin Nasta a nan jihar Katsina, mai gidan damben na jihar Katsina, wanda za a wannan wasa ƙarƙashin shi, zai mana ƙarin bayani ya wasan za ta kaya da za ta kaya. Sannan za a kawo mai yaƙi daga jihar Nasarawa. Masu kallo, a nan zan su kun san ina son ga an cika baki, kuma ina son mutum ya faɗi in ƙure mai tafiya sai ranar wato fafatawan ya bayyana kanshi. Aminu, barka da kasancewa da kai.
Yawa, Abubakar Adam Funtuwa.
Ta.
To, da fatan an shigo wannan jiha tamu mai albarka lafiya.
Alhamdulillah. Kafa kuma ni ma dan jihar Katsina ne. Wasu Funtuwa, wani ce Funtuwa gano ce, wallahi Katsina ce.
Haka ai Funtuwa Katsina ce.
Yawa, Katsina ma Yawa, to kaji Katsina ma Katsina ce.
kuma shi ce cibiyar Katsina.
To mun shigo za a fafata. Kafin in je ga wato alwashin da zai ci akan jihar Nasarawa da ɓamɓarewa zai shigo ya kawo 'yan wasan shi, bari fara da jerin wasan da za a fafata a wannan gida a ranar Talata. Duk jiya an yi wasa, yau ma ana wasa, kullum za a yi ta wannan wasa. Idan kun ga mun shigo kun san za a yi wasa babu kakkautawa. Da wani wasa da wani wasa ne a wannan final din? Sannan kuma wani kwakwa aka ci kafin a zo ga wannan fage?
Gaskiya an ci kwakwa, Abubakar Adam Saboda wasa ne wanda aka ware 'yan wasa guda 24.
Na.
Aka tafi matakin zagaye na farko. Da aka zidda aka dawo mutum 12, sai aka ce a wannan 12n in yau ka fara aka buge ka, to ranar final za a baka naira 50,000.
Masha Allah.
Idan ka kai final, to ranar final in kai na ɗaya za a baka naira miliyan 1. Na biyu za a bashi naira 500,000. Na uku za a bashi naira 200,000. To tsakani da Allah an yi damba iya abin da ke dambe.
Kafin a nisa, kana nufin cewa duk wanda ya shiga wannan gasar, ko an buge shi ko ya buge sai ya dan ci gajiyar take nan?
Gaskiya daga bakin dai wanda suka rage mutum 12n nan. Saka round. Ko ranar ka da aka buge ka za a baka 50,000 ranar final.
Masha Allah.
Saboda ka tafi ka sha ruwa, abu ne na mutum mai adalci. Lamidan Katsina na farko ce ai bai kamata a wahala ba.
Gaskiya ne.
Saboda wanda ya rashin nasara gobe zai iya nasara.
Gaskiya ne.
Wanda ya nasara gobe zai iya rashin nasara jibi. Amma ba shi wani abin zai kara mai kwarin gwiwa, ƙara jajircewa ya wasa.
Mu je ga ba mu wasannin da za a fafata waɗanda suke akwai wasu 'yan damben ma na ga a ranar za a san ba san jarumai ba ne ba, sai a wannan damben ake gane cewa 'yan wasa ne ko?
Gaskiya ne.
Wasu na ga sun zo sun gudu sun ɓangaren.
Gaskiya ne.
Hannu ne ya kore su ko Aminu ne ya kore su, ba sani ba, duk a nan zan ji. Har ba mu 'yan wasan da za kafin mu je ga 'yan damben da hannu ya kore su. Wani wasa da wani wasa ne waɗanda suka zo wasan zagayen ƙarshe?
To, wasawa ranar Talata jibi idan Allah ya kai mu, sai dai Allah ya gyara.
Na'am.
Na ɗaya akwai 'yan mage da Dogon Messi.
Ta.
Na biyu akwai ɗan Bakude da shi da Bahagon Dogon Messi. Nan ma sai dai Allah ya raba. Bahagon Ramadan Shagon Boka. Nan ma sai dai Allah ya raba. Sannan mu tahi ga Dungurungun, Bahagon Alkansila, Dogon Sharif. Su ne za su fafata wannan final ɗin.
Manya, ajin manya kenan.
Na ajin manya kenan.
Wai tsaya, masu kallo ku yi haƙuri. An bani sako akan Bahagon Alkansila, an ce in kawo shi, an ce in kawo shi. Yau dai ga uban gidan Bahagon Alkansila, kuma da ya zo kan shi na ja ce ɗungurungun. Duk inda mana gidan nan ashe aka ce wa ɗungurungun. Me yasa aka ce wa ɗungurungun?
Ai shi isha'i ce sallar ƙarshe. Ka san lokaci ba ƙarya ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya ara ma wani, Allah ya ara ma wani, Allah ya ara ma wani. Ni har yanzu akwai abin da nake nema Abubakar Adam wanda ban samu ba.
Menene shi?
Ni karanci ina harkar dambe. Tun 99 nake harkar dambe. Na fara harkar ƙungiya 2010. Na yi dambe a Bauchi, na yi dambe a Gombe, na yi dambe a nan Katsina, na yi ƙungiyar dambe a Daura, amma ƙungiyar dambe a Gombe. Na yi ƙungiyar dambe a Daura, na yi ƙungiyar dambe a nan Katsina. Amma har yau ni ban taɓa ganin na kira Bahago Alkansila ana rigidi ba. Ai za ka ji akwai abin da nake cewa ina a shi lasifika. Kuma ko gobe zan huɗu zan ce wai ka ga na kira ɗan dambe. Ya zo gaba na, wanga ya ja, wanga ya ja. Kai ba na bangi haka nan ba. Abin kuɗi ba a ma kan gama na jabaru.
Bari in ɗauka daga nan. Ƙalubale ga duka ɗan dambe kenan fa ake jefawa ta bayan gida. Shi ne gaban kawai, amma na gane abin da yake nufi. Abin da yake da ba a rubin shi lokacin da ake jefa ɗan dambe igiya a gaban shi, a ɗaga mai ɗaya, biyu ko uku ba, wai shi bai gane ba ko haka ke nufi ba.
To Abubakar Adam ba kana nan ba? Ai yanzu yana na kusa isowa. In ya iso yau muna nan da kai, ka maimaita hira an jima. In live za ka yi. In aka ɗauko kiɗin shi kaga za a yi wawa.
Kamar ƙaya, buhun ƙaya ne shi ne.
Ko an zazzage da saura a ciki.
Masu kallo, za a fafata wannan damben.
Baka ji abin da ne ce ba? Da aka kai shi ya ce kai, lalle an kai mugun abu cikin Warriors.
Gaskiya na ga alama ne. Amma kila ba kuri ne faɗan magana ko?
Wallahi ba za mu shema ne wani babban ɗan kallo.
Dan ba ruwa na a lokacin.
Ce an kawo jaraba.
Gaskiya ne, masu kallon mu, za a fafata wannan wasa kamar yadda aka saba. Kuma bari mu je ga jihar Nasarawa da za ta leko. Mai Takwasara zai leko da sakwara. Kai kaji abin da suka kowannen sa ya ce tukunna. Bambarewa kuma na ga alamar da ya tashi wai babban mota zai ɗauko haya, saboda ka ce wai akwai katon kofi ne zai ɗauko ban hanya ɗauko na koma da wannan kofin. Me za ka ce dangane shan da kuke wajen kwatar wannan koko riƙe kofin ku kuma ku ba da shi ya tafi?
To ai kai abin da baka sani, Abubakar Adam Funtuwa. Ni wannan kofin ma direct gidan su mata gwamnan Nasarawa zan kai shi. Ai yan nan garin ce. Ta kira ni ta ce in har na kuskura wannan kofin ya bar garin nan, to ya tabbatar da cewa ban ƙara kwana Katsina.
Ita ma irin na ce kenan, duk irin ta je tana kishin gida.
Ko ina take kishin Katsina take, ta ce Aminu, wannan kofin in aka kai ƙarfe 6 bai je gidanmu ba, to ka da ina kai naka ka koma da magara.
Daga nan za a tashi wasa ba ya kun biya kuɗi ko ya bar gate ya kama gaban shi.
Shi kenan. Ai barin gama, ai Dogo Mai Takwasara shi kakke sunan shi.
A Katsina.
Haba, welcome to Katsina zai faɗi.
Kai ma ka dogo da gurma da a wato Aminu ma ya ƙara maimaita wannan magana. Ya ce fitan auren kanto Katsina, dama shi ma ce tan auren kanto Katsina zai bani shi. Zai bani ba ka ji abin da jiya har ƙasa aka ɗiba aka bani.
To ai ina ga ma ka ga ɓamɓarewa. Idan ya zo daga nan, ina da jin zan sa mai galan ɗin hura da nono ya koma da su can.
Dan fulani Amai tallafara.
A to ai ta fi kyau.
Ta Katsina. Me zaka ce ga masoya sannan kuma yaushe nawa ne za a shiga wannan wasa ga magoya bayan dambe waɗanda su shigowa ake rubutun shiga wannan gida, da ƙarfe nawa za a fara wasa, kuma sannan nawa ake shiga wannan gida a wannan rana?
To shi wannan dambe dai na final, Katsina aka zo a taya mu murna na abin alheri. Sannan kamar shi Idris Ɓamɓarewa already ya riga ya sai gate ɗin gidan damben jihar Katsina, ya biya kuɗinsa. Kuma kasuwa ba ƙarya ba ce ba. Abin da muke kira ga duk mai ra'ayin damben gargajiya wanda zai zo ranar Talata, ya riƙe kuɗinsa ₦1,000. Ko jami'in tsaro na kai, ko soja, ko ɗan sanda, ko immigration, ko civil defense, ko ɗan banga, ko constabulary, ko ɗan sa kai ne kai, ka riƙe ₦1,000 ka ba Idris Ɓamɓarewa ka shiga gidan dambe, ₦1,000 kacal.
To an yi kara a wannan damba. Ka san me yasa na ce an yi kara?
A'a.
Mu san ba haka irin suke ansa ba, sama da haka ke ansa. To amma zo Katsina ina ga ya zo akwai kara. To ni ma kai ban koma Nasara, kai ban goyi ba Nasara saboda wani kara da aka ba.
To ai abin da ya faru ɗaya ne, mun ga mashi abu ne na mai al'umma. Damba ne na mai girma Lami da Katsina na farko. Sannan kuma shi wannan damba da za a yi tsakanin jihar Nasarawa da jihar Katsina, damba ne wanda na gwamnoni ne. Shi ma duka wanda ya zo kallon wannan dambe zai biya ₦1,000. Za a fara wannan dambe daga ranar Laraba, za a karkare final ranar Alhamis.
Ranar Talata.
Ranar Talata.
Za a fara.
Za a fara.
A yi Laraba.
A yi Laraba, a yi Alhamis, sai a ba a yi final ranar Alhamis za a yi.
A yi
Kowa ya tafi da an yi final ɗin Lami ɗin na naira miliyan 2. To kuma za mu jona da wannan dambe na ƙasa da za mu yi Nasarawa da jihar Katsina. Kuma insha Allahu ni abin da nake so ɓamɓarewa bugu biyu.
Kai baka ɗewa?
A ban ɗaya, in ci away in ci home.
Masu kallon mu, kada ku bari a baku labari. Kamar yadda ga muku cewa live zai riƙa zuwa muku, in ma dai a wannan TV, wato a TikTok da kuke kallo live, ko kuma kalla a AF2 TV a Facebook live, kamar yadda muke kawo muku shi, ku riƙa sharing, kuna tura sakonnin ku, muna ganin ina wa kuke goyon baya tukunna. Sannan in kun ga an yi ba daidai ba, ku faɗa a wajen. In kun ga Aminu ya ɗauki ɓangare, ku za ku ga min in taɓo shi, in jawo rigar shi, saboda ni ban bari labari ya nisa ko domin dan ku ake yi gaskiya, ra'ayinku ne ake bi a wannan, kuma ra'ayin sai wanda yake gaskiya ne dan ku ake yi. Inda kuka gyara ku yi magana, za a gyara. Inda kuke tambaya da ku gane ba, akwai abin da in baka ciki ba ka ganewa, kai tambaya za a ma ƙarin bayani. Ni ma zan zo in tambayi masana. A madadin wato Aminu Nasta da ke zama babban ciyaman na wato gindamar jihar Katsina, ni na gabatar Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu kasance da ku a dukkanin wasan a yau da yamma ƙarfe 5:30. Zan ƙara kawo muku live kamar da aka jiya. Za ku fafata ku kalla a TikTok ko kuma kalla a Funtuwa a wato TV da ke Facebook. Bisalam.
Ai baka bari na baka yan wasa na ba.
Waɗanda suke wani
wanda za mu yi da Nasara.
Tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.